الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahmar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 22 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 14 ga watan tara miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda kai tsaye ana sauran mu daga wannan santar mai albarka na uwayenmu mai suna Rayuwar Mata. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ma wannan santar albarka, ya ba su ikon gudanar da ayyuka na alkhairi yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so kuma ya yarda da shi. Wanda insha Allahu ta'ala wannan shine zamanmu na biyu a cikin wannan santar domin gudanar da wani muhadara wanda muka yi mataki da darussa da za mu ɗauka daga cikin wannan sura mai albarka, ita ce Suratul Fatiha. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala wannan karatuttuka da hidimmuka na addini da wannan uwayen namu suke yi, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan abin ya zama silar su duniya da lahira. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ayyukan da suke gabatarwa na alkhairi, Allah ya karɓa musu laihika kuma da kurakurai Allah ya yi mana baki ɗaya. Wannan karatuttuka da muke, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Kusan in ce wancan muhadara da muka ɗauko mun ɗan yi bayani a gulguje dangance da ita wannan sura mai albarka, wadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kyauta ce da Allah ya yi mishi bai ma kowane annabi ba. Wadda kamar yadda muka yi bayani wancan satin, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana babban arziki da ya zaɓe mu ya sanya mu cikin al'umma na wannan annabi, zaɓaɓɓen annabi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hihita cikin annabawa ya samu daga cikin al'umma shi. Muna godiya ga wannan ni'ima kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon cin moriya na albarkacin wannan annabi da ya aiko muna. Don cin moriyarka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine kai biyayya dangance da abubuwan da shi wannan annabi ya zo da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu daga ciki. Kamar yadda muka ce mun yi bayani a wancan karatun namu, Suratul Fatiha tana da sunaye daban-daban wanda mun kawo wa'ansu daga ciki, wanda mun ce wanda yake karanta Suratul Fatiha a cikin sallah kamar yana magana da Allah subhanahu wa ta'ala ne, duk in yayi Allah yana maido mishi. Wanda Suratul Fatiha ita kaɗai ta samu wannan a cikin sauran surori.
Wanda yana daga cikin abin da ita wannan sura mai albarka ta fara da shi, kamar yadda muke bayani wancan satin, shine lafazi na cewa alhamdulillah, lafazi na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ma cikin wancan karatun namu mun taɓa a gulguje dangance da abin da ya shahi alkhairai cikin bawa kaɗai ya rinka cewa wai alhamdulillah, ba ma ya karanta ita suratul Fatiha ba. Wanda a gurguje akwai hadisi da Imam Muslim da Tirmidhi suka rawaito, wanda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala yana yarda da bawa. Duk bawan da zai ci abinci ko zai sha ruwa, in ya ce alhamdulillah, wannan bawan Allah zai yarda da shi, shine Allah zai ba shi aljanna. Kalla ni'ima da ke da kwai bayan mutum ya ci ya ƙoshi, in ya ce faɗin kalmar kawai ka ce alhamdulillah, Allah zai baka aljanna. To kenan kun ga kalmomin da ta fara da su ma kaɗai ba ƙaramin kalmomi ba ne ba, wanda malumai kamar yadda muka ɗan taɓa bayani a cikin wancan karatun namu suna tattaunawa, shin wai da kalma na alhamdu da kalma na ashukur wanne yahi, lafazin hamdu da shukur wanne ke gaba? Wanda sun kai sun kawo tsakaninsu, ƙarshe dai suka tabbatar da cewa me shi lafazin na alhamdulillah yahi, saboda akwai hadisai da dama wanda suka nuna falalar bawa ya ce alhamdulillah. In muka ɗauka haka Allah hadisin da annan Muhammad sallam ke bayanin at-tuhur shatrul iman, sai ya ce walhamdulillahi tamla'ul mizan. Faɗin alhamdulillah yana sa mizani, yana sa ma'aunin da za a yi ma bawa au ranar lahira ya cika. In dai mutum yana cewa alhamdulillah, ya ce wa subhanallah, subhanallah bihamdihi subhanallah alazim, tamla'u aw tamla'ani ma baina samawati wal ard. Kenan sun ce wannan kalma na alhamdu ya ƙumshi har shukur in baki ɗaya. To muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya samu daga cikin bayin shi da za su samu wannan rabo baki ɗaya. Suka ce to ayan aka yi diba hatta annabawan Allah subhanahu wata'ala baki ɗaya dukkansu da manzanni, zaka ga kowanne tashi ɗaga baki bai faɗin kalmar shukur, sai dai ya ce alhamdulillah. Misali suka ce kakanmu annabi Adam da Allah ya halicce shi, bayan ya yi atishawa sai ya ce mi? Sai ya ce alhamdulillah. Ko haka farkon manzanni shine wa? Annabi Nuh ko? Shi ma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faqul hamdulillahi allazi najjana min alqawmi zalimin. Haka ga wanda yake baban annabawa Annabi Ibrahim, shi ma da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi kyauta sai yake cewa alhamdulillahi allazi wahab li ala kibar Isma'ila wa Ishaq. Duka dai ga suna annabawa baki ɗaya, har mu zo ga shi uga kwata-kwata annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi karan kanshi alhamdulillah alhamdulillah yake ta faɗi. Wanda zan ce dai darasin namu insha Allah mun ce za mu ɗauka ne daga suratul Fatiha, daga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan muna ɗan yin shara hoge ne dan mu samu mu shiga cikin wancan darasin namu da kyau, wanda mun yi bayanin fassara alhamdu da kuma kurakurai da muke yi cikin suratul Fatiha, wanda mun ce in mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, shine ya ce godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala ubangijin halittu baki ɗaya. In ya ce ar-rahman ar-rahim, ya ce Allah kai ne mai rahama mai jin kai. Ya ce maliki yawmiddin, Allah kai ne mamallaki na ranar sakamako. Iyyaka na'budu, ya Allah kai kaɗai muke bauta ma, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu zuwa kan hanya madaidaiciya. Siratal ladzina an'amta alaihim, shine hanyar bayinka wanda kai ni'ima a gare su. Ghairil maghdubi alaihim, ya Allah ba wanda kai hushi da su ba, wala dhalin, kuma ba wanda ka batar da su ba. Wanda bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi jinjina ma kanshi cewa godiya ta tabbata gare shi, shi da ya halittun duniya baki ɗaya. Bayan ya nuna ma bayi cewa da halittun duniya ƙalƙashin shi suke, shi ya yi su, to sai ya zo musu da wata siffa ta gaba wadda za ta sa bayin nan su ƙara ƙaunar shi kuma su yi mishi biyayya kan abin da yake so. Kenan tunda ya ce shi ne ya halittun duniya baki ɗaya ko?
To sai ya zo ma da bayanin shi da ya halittun duniyan nan, a'a, kuma Ar-Rahman Ar-Rahim ne. Shi Allah ba azzalumin sarki ba ne ba, a'a, shi yayi halittun duniya, amma shi Allah mai rahama ne kuma mai jin ƙai ne. Shi yasa a cikin hadisul qudsi sai yake cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama. Ya ku bayina, ku sani ni Allah na haramta ma kaina zalunci, sai na sa zalunci a tsakankaninku ya zamana haramu. Bayan ya nuna ma shi da ya halittu baki ɗaya, sannan shi wannan mai halitta yana da rahama, yana da jin ƙai, sai ce to kuma maliki yawmiddin, ka sani fa wannan wanda ya halicce ka, to akwai wata rana wadda ya tanadi, ita ce ranar da duk al'ummar duniya baki ɗaya za su komawa gare shi, shine ranar tashin alƙiyama. To wannan ranai ka sani shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ke da iko kanta, kuma shi ne zai sakan yama kan abin da ya aiko ka wannan duniya kai. To bayan maliki yawmiddin sai mu ƙetara karatunmu na gaba shine maliki yawmiddin, sai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ko? To shine karatun da muka ce za mu tashi insha Allahu ta'ala. Shi wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, malamai suna tattaunawa cewa ita ce aya babba wadda ke da kwai a cikin suratul Fatiha, sabida aya ce wadda ta ƙumshi ma'anoni masu tarin yawa a cikinta, wanda kamar yadda wancan satin wancan karatun da muka yi bayani, akwai littafi na Ibn Qayyim mai suna Madarij Salikina baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya kai irin wannan haka guda huɗu yake bayanin falalar da ke da kwai, bayanai abubuwan da suratul Fatiha ta ƙumsa, wanda a ciki kuma babban abin da yake ƙoƙarin bayani shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in duk yawan littafin. Bayan wai kuri ba Madarij Salikina sai ce baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Babban abin da yake son ya hidoma shine darussan da ke da kwai cikin wannan aya wadda take mai girma mai daraja. Kamar yadda wancan karatun namu mun yi bayanin tana karantar da mu alhamdu, akwai tauhidi na uluhiyya, akwai tauhidi na rububiyya, akwai tauhidi na asma'illahi wa sifatihi. To in bawa ya ce iyyaka na'budu, ya Allah kai kaɗai nike bauta ma, wa iyyaka nasta'in, kuma ya Allah kai kaɗai nike neman taimakonka. Kenan wannan yana nuna cewa bakin da bawa ya furta wannan kalma, to yana ƙara tuna ma kanshi ne wani alƙawali da ya ɗauko ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sabida tun muna can cikin tsatson kakanmu annabi Adam ko, Allah ya mun yi ma Allah alƙawali cewa in muka zo duniya shine za mu bauta ma. Allah ya tambaye mu alastu bi rabbikum, shin ba ni ba ne Ubangijinku? Muka ce qalu bala, Allah mun yarda, mun ba da shaida tabbas cewa ya Allah kai ne mahaliccin mu. Shi yasa hatta yaro ƙarami sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam yake cewa kullu mauludun yuladu alal fitra, dukkan wani yaro da za a aihuwar shi, annabi ya ce to ana aihuwar shi kan fitra ne, ana aihuwar shi kan lahiyayyen tunani, lahiyayyen abu, zai taso yana musulmi ne. Annabi ya ce sai dai uwayen shi za su canza shi, su maida shi ba Yahudi ko kuma su maida shi ba Nasari ko kuma su maida shi kan abin da suke so su maida shi. To mu yanzu da muke karanta wannan kullum yana tunatar da mu cewa ha iyyaka na abu da Allah ne kaɗai muka yi alƙawalin cewa za mu bauta ma, ba za mu bauta ma kowa ba. Sannan haka kuma muna cewa wa iyyaka nasta'in, Allah ne kaɗai muka yarda za mu neman taimakon shi, ba za mu neman taimakon kowa ba. Wanda malamai suna tattaunawa dangance da cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, suka ce ai abubuwa ne wanda suke manya-manya guda biyu masu muhimmanci, wanda suke risin su zai iya sa mutum ya bar addini baki ɗaya. Yanzu ka ɗauki misalin bauta, ai ita ce ta dalilin ta Allah ya halice mu ko? Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Ta dalilin bauta Allah subhanahu wataala ya halice mu. To kalla wani hikima na Allah, sai ya sama suratul Fatiha ka rinka karanta ta kullun so 17 dan ka rinka tuna abin da ka zo yi duniya. Amma duk da wannan kash zaka ga wasu musarrab kana, ko ba haka nan ba? Kullun a ce so 17 kana tuna ma kanka abin da ya kawo ka wannan duniya, amma ka ƙi mai da hankali kan shi. Akwai alama na Bushewar zuciya, Allah ya tsare mu. A ce kullum kana tuna ma kanka abin da ka zo yi wannan duniya so 17, amma kuma har yanzu ka ƙi mai da hankali kan wannan abu.
Fassarar ta ne ma ba kowa ya sani balle har ma ya san abin da.
To ai rashin mai da hankali kenan. To ya za a yi? Ba ku ga sahabin nan da annan Muhammad sallam yake ce mishi da ana ba da ya ce shi ai matar shi ta kawo ƙara cewa ai shi bai da lokacin ta, kullun karatu yake da rana azumi. Da annan Muhammad sallam na mai nasiha sai yake cewa ya sabke alqur'ani a cikin kwana 40. Sai ce ya Rasulullah, musulmi yayi kwana 40 bai sabke qur'ani ba. Aka dawo wata ɗaya, aka dawo sati ɗaya, ce wai shi yana mamaki ta za a yi ma musulmi ya yi sati bai sabke alƙur'ani ba. Har aka dawo kwana 3, ya ce ya Rasulullah, ni ina iya sabke alƙur'ani ƙasa da kwana 3. Sai annabi ya ce to duk wanda ya sabke alƙur'ani ƙasa da kwana 3 bai fahimci alƙur'ani ba, ko ba zai fahimta alƙur'ani ba. To amma yanzu mu sai ka samu wani ya ma kai shekara 40 ko izihi guda bai da ka rasa me zo yi duniya, rigima kawai. Ai akwai matsala. A amma lokaci bai ƙure ba ko? Cikin sahabbai ma akwai wanda sai da ya shekara 60 ya shiga musuluncin kuma bai mutu ba sai da ya kama alƙur'anin. To lokaci bai ƙure ba. Ka san su ne tsohin nan namu, su in dai wurin da za su ɗan taɓa galmi galmi ne suna ganewa, amma in ka ce makaranta sai su ce sun tsuha. A ko karatu ake gaya musu sai su ce ai mu mun tsuha, amma da ka zo mata da wata haraka ta miliyoyi inda za ta ɗan rinƙa cin zabi sai ka ga tana cewa nan wurin tana iyawa. To ai ga abin da ya kawo mu duniya shine wannan bauta. Kullun cewa muke iyyaka na'budu, ya Allah kai kaɗai muke bauta ma, wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke neman taimakon ka. Suka ce ai ita wannan ibada ta ƙumshi abubuwa guda biyu kama haka zuwa uku. Na farko suka ce sharaɗin bauta ma Allah ya zamana kana son shi. A soyayya Allah. Ka san cikin mutanen mu akwai wanda shi bai ma san ba ana sa Allah. Ƙwarai da gaske. To soyayya Allah tana gaba da soyayya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To mutanen mu yanzu wani kalan da yake soyayya annabin ita ce gaba saboda jahilci. Ko Allah subhanahu wata'ala yake cewa wanda suke da imani me suke gawa suke tsananin soyayya, ashaddu hubban lillah, sun hi san Allah sama ga kowa. To san Allah subhanahu wata'ala bayan soyayya kuma sai zamana kana tsoron shi. Allah kaɗai ya haɗa wannan siffofin. A zai wahala da abin da kaga mutum na tsoro to ba lallai ya zamana yana san shi ba. Ko ba haka nan ba? Yanzu kana tsoron maciji, kana son shi? A kana tsoron zaki, kana son shi? Ba ka son shi. To amma shi Allah son shi ake yi. Dole a so shi kuma ana jin tsoron shi. Manzo Allah da kanshi haka yake cewa ya Allah muna kwaɗayin rahamaka amma muna tsoron azabarka. Ka ji wani iko Allah shi kaɗai. Na mala ya ce to in ba Allah ba wane ne zai kashe ma uwa a tambaye ka kuma ka ce alhamdulillah kana gode mishi? Shi kaɗai ya isa wannan. To sannan haka da kuma mai da al'amari zuwa gare shi. Sai suka ce to ita kuma wannan ibada akwai wasu sharuɗa guda biyu wadda sai ibada ta cika su ne take samun karɓuwa. Ban san ko zan iya jiwa muku wannan tambaya ba, wataƙila za ku bani amsar su. Ita ibada ba za ta taɓa samun wurin zama ba sai ta cika sharaɗi guda biyu. A? Sai yawwa, to sharaɗi ne guda biyu. Na farko, ibada ya zamana Allah ne ya ce a yi ko annan Muhammad sallam ne ya yi. To sannan na biyu sai kuma an yi ta da Allah, Allah zai amsa. Ashe da mutum zai yin abu dan Allah amma Allah bai karantar da wannan abun ba bai samun lada. Kamar misalin me? Akwai abubuwa wanda Allah bai ce mutane su yi ba suke yi kuma da sunan bauta. Kamar misalin me? Kamar yanzu maulidi.
Yanzu har in kana shakka cewa maulidin watakila ya samu lada, watakila kai ya samu, akwai matsala ha. To ai ko annabi bai da amfani, tunda annabi ya zo ya yi bayanin abin da ya aka yi za a samu lada. Koko? To akwai abubuwa da yawa da muke gaskiya wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai sa bayin shi su yi wannan ba. To muna roƙo Allah ya dawo da mu akan hanya. Eh, to kenan ibada dole sai ta zamana an yi ta ne bisa karantarwa. Wani sahabi ne da ake ce Bara, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana karantar da shi addu'a ta bacci. Sai annabi ya ce ka ce amantu billah, ka ce na yi imani, amantu billahi wa bi nabiyyika allazi arsalta. Sahabin nan sai ya ce amantu billah wa bi rasulika allazi arsalta. Annabi ya ce ba haka na karantar da kai ba. A wai bambancin fa annabi ne da ar-rasul. Shi kuma wancan sahabi yana kallon ai ar-rasul ya mahi, ai annabi manzo ne ko? To amma da annabi ya kawo lafazin annabi, shi sai ga ai manzo ne, bari ya ce annabi. To yanzu da ya ce manzo, annabi ya ce ba haka ba ne, ni ban karantar da kai haka ba. Kun san abin da da yawa mu ba su gane ba, ita ibada jarrabawa ce. Yanzu kalla sallah asuba, ka tashi da ƙarhi a ce kai raka'a biyu. A sallah asuba raka'a biyu ake yi ko? To yanzu sai ka ce kai ka tashi kana jin ƙarhi, gaskiya ya kamata a ƙara ma, in kai ka samu lada. Ai kaga wancan ma ka yi asarar ta ko? Saboda me? Ba haka aka ce kai ba. Shi Allah yana da tsarin shi, kawai in ya ce kai yadda ya gayin nan haka ne ya dace ai, kuma haka yake so a yi. In ka kawo wata shawara ka ko tunaninka sai ya barka da naka. To shi yasa musamman ku uwayenmu mata, duk lokacin da ake cewa ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi ya ce, to ku yi haƙuri ku amsa kira, wannan shine daidai. Ka a ce a'a to ai mu haka muka saba ko haka muka san ana yi. To kun ga cewa kake iyyaka na abudu, ya Allah kai ne kaɗai nake bauta ma. To ita kuma bautan nan tana buƙatar sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko shine zamana manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya karantar da mu wannan ibada. To bayan wannan sai zamana mutum yana yi dan Allah. Kaga abu mai wahala yi dan Allah, wallahi sai Allah ya taimake ka. Annabi ya ce ba abin da nike jiya muku tsoro al'umma ta irin ƙaramar shirka. Annabi ya ce tana shiga cikin ku ba tare da kun sani ba. Tsab tsab take kamar ƙaramin ƙwaro da zai shiga cikin duhu. A yanzu in ƙwaro ya shiga cikin duhu ƙwarai ba lallai ka gan shi ba ko? To haka ƙaramar shirka take shiga cikin mu, shine riya. Mutum ya yi aiki ba da Allah ba. Sai an waye gari an je lahira, kai jira Allah ya baka lada ya ce ai ƙarya ce ba dan shi kai ba. Kayi ne dan a ce kai mai taimako ne, kayi ne dan a ce kai ka iya karatu, kayi ne dan a ce kai mai ƙarhi ne, don haka baka da sakamako wurin Allah. Kai shi wa Allah cewa kai aikin ma in ka tashi zaka ma Allah sai ka haɗa da wani, Allah ce ni na haƙura na bar mai wancan ya ɗauka. Allah yana da kishi ne. To ku mata ma ku kuma ba ku yarda da kishi ba, ko ba haka nan ba? Ku da yin ku aka yi ba ku kuka yi kanku ba. A? Amma ya an ce kishi sai inda ƙarhin ku ya ƙare. To balle Allah subhanahu wata'ala ya yi kowa kishi. Saboda shi komi a hannun shi yake kuma shi ya yi komi. Amma kuma ka ce za ka haɗa shi, shi yasa annan Muhammad sallam yake cewa zunubin da ya kowane zunubi girma shine ka haɗa Allah da wani bayan shi ya halicce ka. To kenan ya zamana ibada ta cika wannan sharuɗan, ya zamana an yi ta dan Allah sannan an yi koyi da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Kamar yadda Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kamar yadda annan Muhammad sallam yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. To dole kenan kun ga kuma in aka yi ibada wadda ga ta ai annan Muhammad sallam ya karantar da ita, ita ma mutum bai yi ta da Allah ba, shi ma wannan bai da sakamako. Ba abin da zai samu sai dai wahalar banza.
A cikin wannan ibada da ya mutum ya kwana yana ƙiyamun laili, amma in bai da Allah ba, bai da wani sakamako da zai samu. Kun ga magabata sun kasance suna ɓoye ayyukansu da alkhairi, ɓoyewa suke, ba su ma san a san su suke yi, saboda kowanne abin ya sa su ji wani abu. Shi yasa annabi Muhammad sallam da kanshi Allah yake cewa wala tamnun tastakthir, kamar kakka rinka kallon aikin da kake na alheri, kamar kakka rinka kallon yawan shi. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa wallahi da na san ina da wani aiki guda da Allah ya karɓa, da na yi fata in bar duniya. A? Ba a gane ba ko? Wai da ya san akwai ayyukan da ya yi ta yi wannan rayuwar, da ya san guda wanda yake da garanti Allah ya amsa, da ya yi fatan ya bar duniya. Mu yanzu ko sallah aka yi sai a ce bari mu tayi mu miƙa ta. Duk abin da ka ko miƙa ai an iya dawo ma da shi. Koko? To shi Allah ba bauta ba fa, in aka yi bautai sai an duka ana lallashin Allah, ana jinjina mai, ana yaban shi ya amsa. Zan ce duk sallar da muke ko karatun da muke yi, kadiba Ka'aba, Annabi Ismail da Annabi Ibrahim su suka gina ko? Da suka ida mi suka komo suna yi, Rabbana taqabbal minna. To kai ba Ka'aba ba, me ake cewa ku ba Ka'aba ba? Ko wankin Ka'aba ai babu mai yi daga cikin mu ko? Amma wallahi wata sai kaga sallolin nan guda biyar da take yi a yini yadda ta ga dama take, amma tana kallon ita aljanna, ita da Khadija ka faɗa da ka faɗa za su shiga. Abinda baka da garantin a amsa. To shi yasa magabata bayan ibadai suna kaico, suna dana sani, suna roƙon Allah, Allah ya amshi wannan ibadar da suka yi. To wannan su ne abubuwan. Sannan abu na gaba wanda yake da haɗari shine shi ma wani nau'i ne na bauta, shine abin da ake ce ma isti'ana, neman taimako, neman agaji. To wanda shi ma wannan ba a yi ma kowa shi sai Allah. Duk wanda ya yi ma wani koma bayan Allah shi ma ya hallaka. Shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi Allah yake cewa ka gaya ma al'umma qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Wai hatta annan Muhammad sallam Allah yake cewa ka sanar da al'umma baka mallake komi na cutarwa ba ko na amfanarwa gare su. Wani wuri annan sallam yake cewa ai da na san gaibu da na yawaita ayyuka alkhairi. Me aka yi sai wata tace ai Allah ya so annabi ya so, annabi ya ce ƙarya ce ba haka ba, Allah ya so shi kaɗai, ni wane ne a ce in na so. Shi yasa annabi ya ce ya hi kowa tsoron Allah saboda ya hi kowa sanin Allah. Annabi yana jin haushi, yana jin takaici a ɗauki matsayin Allah a bashi. Masha Allahu wa shi ita, a ce ai Allah ya so kai ma ka so, sai ce wane ne shi kuma? Eh, mu yana daga cikin yanayin da muka tsinci kanmu na rayuwa, gaskiya mun taso da daman mu ba mu san wane ne Allah ba. Da a bar kallon ana karatu sanin Allah. Yanzu in ba ku misalin da malamin na ya ba da wanda yake karantar da ɗaliban shi tauhidi. Ya taho sai ya ce ma ɗaliban shi ya haɗu da wani abu sama hanya, ai wani ne aka kama yana zina da mamashi. Subhanallah, ana nan kuma sai ya ji yana to ake ce mashi ai ga wani can wai shi ko saboda menene ya je wurin boka. Yanzu da aka haka sai ɗaliban kamar da yadda kuka yi haka. Sai ya ce ashe har yanzu ku ba ku ma gane karatu. Ya ce yanzu ta ya za ku gama zunubin wanda ya kwanta da mamashi da zunubin wanda ya je wurin boka? Wanda ya kwanta da mamashi wa Allah zai iya baya aljanna. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman. Dillahin da kai duniya Allah zai iya yahi ma banda shirka inda ya kawo mutu kana yi. A? Bisa in kun fahimci misalin da ne ba. To wai kwanda wanda ya sadu da mamashi, Allah ya tsare mu, da wanda ya je ya haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani. To amma me yasa ba mu kallon girman wannan? Rishin sanin wane ne Allah. Amma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in ya ga ana haɗa Allah da wani, haba, Hankalin shi tashi yake saboda ya san wane ne Allah. Kalla yadda Allah ya rinka ba da labari yake halakar da al'umma da ta gabace mu. Saboda me? Kawai sun saba ma manzo da Allah ya aiko musu. A? To kenan lafazi na gaba wanda muke bayani shine na isti'ana, neman taimako. Ba a neman taimakon kowa sai Allah. Shi yasa annan Muhammad sallam yake ce ma Ibn Abbas, ya kai wannan yaron ka sani, da a ce al'ummar duniya baki ɗaya tun harkon su har ƙarshe, mutanen su da aljannu su haɗu su ce sai sun amfanar da kai da wani abu, annabi ya ce lam yanfa'uka bi shay, ka sani ba za su amfanar da kai da komi ba illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai dai abin da Allah ya riga ya rubuta wannan abin amfanin ka ne. Yace ka sani da a ce mutanen duniya baki ɗaya aljannunsu da mutanensu su haɗu su ce sai sun cutar da kai, annabi ya ce ka sani ba su isa su cutar da kai da komi ba face da dama abin da Allah ya riga ya rubuta zai same ka. To ai wannan shi ma mun rasa shi ko? Wani sai ya rinka jin tsoro, ai ga wa'ansu can, ai na ji an ce wance yanzu tana can tana ta bibiyar boka, ai kaina na ji an ce wance kaza wance kaza ko? Sai mutum ya ma kasa kwana. Sai annabi ya ce kai Ibnu Abbas kwantar da hankalinka, rubutu an riga an gama, alƙalin sun bushe, ba an ida, komi Allah ya riga ya tsara, ba abin da zai samun bawa face Allah ya riga ya rubuta wannan abu. Shi yasa ai sahabbai da aka ba su labari, allazina qala lahumun nasu innan nasu qad jama'u lakum ko fakhshawhum, sai Allah ya ce fazadahum imana. Yanzu kamar mutanen da kenan sai a ce ai ga al'umman muraɗi baki ɗaya can sun haɗa akan ku, ai ba ku iya faɗa da su ko? Amma sahabbai su da yake suna tuna girman Allah, maimakon a ba su tsoro sai mi, sai Allah ya ce fazadahum imana, sai ya ƙara musu imani. Allah ya ce yo kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Nawa ne mutane kaɗan suka yi galaba kan mutane da yawa amma da izinin Allah. A mu ne yanzu da aka yi kudeta duk ba ana tunanin horon shi za ta mu kaza, za ta mu kaza ba, amma ka kalla cikin hikima na Allah sai ya gigitar da ita. Ai ba wanda ya tunanin za a kwashe lahiya haka ko? To amma sabida al'amari na Allah, sabida komi a hannun shi yake, shi ke gudanar da abu lokacin da ya so, yadda ya so, kuma abin ya kasance yadda Allah yake so. To shi yasa wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wallahi in mutum ya riƙe ta kadai zai yi rayuwa mai daɗi. Ibn Qayyim cewa yi har in mutum zai karanta wannan addu'a, wannan aya, ya karanta ta da yaƙini, sannan ya roki Allah subhanahu wataala, ya ce wallahi duk buƙatar da mutum ya roki Allah sai Allah ya biya mishi. Duk buƙatar da mutum ya roki Allah, in dai zai karanta wannan ayar da yaƙinin abin da ke da kwai cikinta, ka yarda ba a bauta ma kowa sai Allah. In ma akwai wani wanda ake bauta ma bai cancanci wannan bautar ba, wanda ya cancanci bautar da gaskiya shine Allah. Sannan ka yarda ita rayuwarka a hannun Allah take, baka neman agajin kowa, baka neman taimakon kowa, ba wani wanda ya isa sai Allah. Wannan sai Allah subhanahu wataala ya taimaki bawa. Allah ya taimake mu da wannan, mu samu wannan yaƙinin na cewa Allah ne kaɗai zai iya muna. Kun ga shine wani daga cikin magabata sai yake cewa ai kun ga ita wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'ini tana daga cikin babban saƙon da take isarwa ce. In ka kalla sai kaga kamar tana karantar da kai la haula wala quwwata illa billah, cewa ai kai baka da ƙarfi, baka da dubara, baka iya komi, agajin Allah kawai kake nema. Ko akwai wanda zai iya wani abu a cikin mu? Babu. Shi yasa in abu ya faru sai Allah ya rinƙa joha mana ƙalubale. Sai Allah ya ce yanzu dai gashi nan wurin babanku ne ko mammanku ne ko ɗiyarki ce ko mijinki ne ko matarka ce, kana kallo Allah ya ce gashi nan fa za mu ɗaukar ran shi, in kin isa ki hana. Kalli da yadda uwa take son ɗa, kalli yadda uwa take ƙaunar ɗa, amma wataƙila ɗan yana a hannunta Allah zai cire ran. Ko? Sai Allah ya ce to gashi nan fa za mu amsa, ko kuma in an amshe sai Allah ya ce to tarji'una ha in kuntum sadiqin, ran kuma ya mishi in ku kun isa, inda gaske kuke kuna da iko. To yadda ka san ba wanda ya isa ya ƙara ma lumfashi a rayuwarka, ba wanda ya isa ya rage ma kwanakai, to.
To haka ba wanda isa ya hana ka ka ci arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta za ka cimma gare shi. Mu yawaita karanta wannan aya, mu yawaita tuna ma'anarta, iyyaka na'budu, ya Allah kai kaɗai ne ni nake bauta ma, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai nake neman taimakonka. Kenan yanzu da kaya haka kai ka saki komi a hannunka, ka maida al'amarinka a hannun Allah. To kuma duk wanda ya maida al'amarin shi hannun Allah, shi wannan rayuwai sai yayi rayuwa mai daɗi, kuma ba wani wanda ya isa ya galaba akan shi. Saboda mi? Wallahu ghalibun ala amrihi. Shi Allah shi ke rinjaye akan al'amarin shi, ba wanda ya isa ya rinjaye kan Allah. Akwai wanda ya isa ya ja da Allah? Babu. To in ka riƙe wannan, ya Allah ni kai kaɗai nake bauta ma, wallahi ko matsala ta sanyo mutum gaba, zai zaunawa ya rinka tuna wannan ma'anai, ya ƙara mai da al'amarin shi ga Allah, wallahi Allah zai kawo mai mahita. Ku diba mutanen annabin Musa da Fir'auna ko? Da Fir'auna ya mace su ta nan wurin, nan teku, sai suka ce inna la mudrakuna, Musa ka ja mu cikin halaka. Gashi nan teku nan Fir'auna, mun halaka. Yace kalla ba haka ba ne ba. Inna ma iya rabbi sayahdini, Ubangiji na zai kawo mana mahita. Allah shi zai dora mu, saboda mi yayi imani da Allah. To akwai bayin Allah kamar yadda hadisi na annabi Muhammad sallam ya nuna, wanda in suka yi magana Allah subhanahu wa ta'ala bai kumyatar da su. Wallahi akwai wanda in ya ce Allah ina son a shahe wuri kaza sai an shahe. Annabi ya ce kuma mutane ne kamar kowa, hasali ma baka taɓa tunanin suna da wannan matsayin wani Allah ba. Akwai wani da suka samu saɓani da sahabbai ne yasu yasu, to ƴan uwansu mata sai suka samu saɓani. Yanzu ana nan kawai sai gudan da ya zo sai yake cewa to a zo a biya diya. Sai shi wancan wanda aka yi mai uwar shi, wanda aka cire mai uwar shi haƙori, shine yake magana cewa a'a ba diya ba za a biya, sai an cire mata haƙori yadda ta cire ma wancan haƙori. Sai ya ɗaga baki, ko da ya ɗaga baki sai yake cewa wallahi ba a cire mai uwar shi haƙori. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ce kai wane yana daga cikin mutanen da in yayi magana Allah bai kumyatar da su. Wa'ancan sun ce ba su yarda ba a biya su diya sai an cire haƙori. To wai kalli fa a zo justice ne, ga abin da doka ta tsara in kai kaza amma kaza. Yanzu kai wannan hukuncin kai rantsuwa da Allah ka ce ba a mashi. Ana nan sai Allah ya ɗauki ta sai ya talla cikin zuciyar wa'ancan, suka ce sun haƙura a ba su diya. Shine annabi ya ce wane yana daga cikin mutanen da in yayi magana Allah bai kumyatar da su. To cikin bayin Allah akwai su da dama. To ba komi ba ne ba, sun gazgata Allah ne, sun yi imani da Allah ne, haƙiƙanin imani, shi yasa suka cimma wannan abin da suke son su cimma. Da ƙesar da za mu ƙara da ita, bawa Allah nan da ya tafi wurin yaƙi, wanda ƴan uwan shi suka zo suka ce ya Rasulullah wani bai dawo ba, an riƙe shi an yi garkuwa da shi. Annabi ya ce ku je ku yi ta la haula wala quwwata illa billah. Da mu yanzu ne sai a ce haba da Allah, wannan addu'ar da kowa ya iya. Kun san wannan addu'ar da yake, ya ce an ɗarme shi ne sai dai ya rinƙa jin ana sassancewa ƙal abubuwa, kuma dukkan wancan masu tsaron nashi wanda suka yi garkuwar da shi, a Allah ya ɗora musu wani kwana da ya taso sai da ya kwaso dukiyarsu ma ya taho da ita. Ga annabi Yunus ko a cikin teku, bayan tekun kuma kihi ya haɗe shi. Wannan kalmomin, wannan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, irin ta ce wannan kalmomin da muke misali, bauta Allah da neman agajin shi. Sai Allah ya ce fanada fi zulmat, sai ya kira a cikin duhun nan da yake, ga duhun teku ga duhun cikin kihi, sai ce la ilaha illa anta, ya Allah ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai kai, inni kuntu minaz zalimin, ya Allah ni na zalunci kaina, Allah na zalunci kaina da kaina, agajinka nake nema. Kihin bai sake cikin ruwan ba, sai da ya zo bakin gaba ya hiddo shi. To mu yanzu sai ka ce wannan ya addu'a la ilaha illa da Allah kai ma mallan kawo dai wata mana, wannan da kowa ya iya ta. A a ko na Annabi Musa ya ce Allah ina son ka bani zikirin da ya na kowa.
Ya ce Annabi Musa ce la ilaha illallah, ya ce Allah wagga la ilaha illallah da kowa ya iya. Annabi Musa ce kai, Allah ya ce Annabi Musa wannan la ilaha illallah ta hi duniya baki ɗaya da abin da ke cikinta. To ita iyaka na abudu wa iyaka nasta'in babban saƙon da take isarwa kenan. Sannan wannan ya ita iyaka na abudu wa iyaka nasta'in salo ne na magabata na ƙwarai, shine na haɗa addu'a da kuma neman taimakon Allah. Suna yin addu'o'i magabata bayan sun yi wannan suna yin addu'a ita ma ibada ce, to bayan sun yi addu'a sai su nemi taimakon Allah subhanahu wataala. Kamar misalin da muka ba da wanda suka gina Ka'aba sai suka ce menene? Rabbana taqabbal minna. Ai kun ga ibada ne, amma sai suka nemi taimakon Allah ya amsa musu wannan ibada da suka yi. To ita wannan tana da bayanai masu tsawo, saboda lokacin na tahowa za mu iya ƙetarawa kan aya na gaba, shine ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, ai hanya miƙaƙƙiya, wadda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah ya sauka mishi qul hadhihi sabili, sai annan Muhammad sallam yayi ma sahabban shi wani tare dogo. E wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Da Allah ya sauka ma da annabi wannan aya, sai annabi yayi ma sahabban shi wani tare dogo haka. Yanzu bayan annabi ya yi tare dogo in ko sai ya ce to wannan ita ce sabilillah, ita ce hanyar Allah. Sai ya wani tare haka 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 haka, ya ce wannan kuma su ne hanyoyin ɓata, kowace hanya na akwai shaidani da yake kiran mutane kanta ya kai su wuta jahannama, amma hanyar Allah ita ce miƙaƙƙiya. To kullum kana cewa ya Allah ka shiryar da ni, ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da ni kan wannan hanyar taka madaidaiciya, hanya miƙaƙƙiya. A so 17. Wai wanda bai karatu sai sallah, wanda bai karanta suratul Fatiha sai sallah so 17. To shi yasa sai magabata suka ce duk wanda yake sallah amma yana yin wasu ayyuka, wannan sallah bata sa ya bar wannan ayyukan da yake ba marasa kyau, akwai matsala kan cewa wannan sallar tashi da kyal in tana zuwa inda ake so. To a ce kullum so 17 kake neman shari'a, wanda malumai suka ce to bayan shi wannan darasin da za mu ɗauka cikin ihdinas siratal mustaqim shine cewa lallai shari'a babban abu ne da ya kamata mutum ya nema. Shari'a mu yanzu nan ko addu'a kace wani Allah shirya ka, sai ce to mi na yi? To zaka ga su kuma magabata yana daga cikin salon su, wai fatan alheri ake ma, addu'a ake ma, sai a ce Allah shirya ka, to mi na yi? Mi na yi? To shike mu fa ba haushe ko da maka ce mai wani ka ji tsoron Allah, sai ce to mi yayi? A suka ce wallahi wannan aya tana nuna cewa babban abu ne mai muhimmanci bawa ya dage da neman shari'a kan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shi kan hanyar da yake so kuma ya yarda da ita, shine musulunci. Suka ce sannan kuma tana karantar da musulmi ya yawaita wannan addu'a na cewa Allah ya shiryar da shi. Saboda annabi Muhammad sallam da kanshi yana yawan addu'a Allah ya shiryar da shi. Annabi ha yana addu'a cewa Allah ya tabbatar da shi kan addini ko? Yana Allahumma ya muqallibal qulub ko thabbit qalbi ala dinik. Allahumma ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala da'atika. Allahumma hadini fi man hadaita ko? Mu yanzu sai kaga mutum yayi doguwar sujada har ya ida cikin sujadar nan bai roƙon shirya, saboda shi kallon da yake shi shiryayye ne, ko shiryar ta wadace shi. Annabi ya ce zuciyoyin 'yan adam suna tsakanin yatsayin Allah ne, Allah yana caccanza su lokacin da yake so. To kai ta roƙon Allah a tabbatar da taka. Annabi ya ce za a zo ƙarshen zamani wanda mun shigo ciki, za a wayi gari mutum yana da imani kafin rana ta faɗi mutum ya bar musulunci. Ai mun shigo ciki, magana kaɗan za kai ta daga musuluncin ba tare da ka lura ba. Magana guda, akwai abubuwa da yawa Yanzu mun kawo misali daga cikinsu. Neman agajin wani yana hidda ka daga musulunci. Bautar wani wanda ba Allah ba yana hidda ka daga musulunci. To za ka wayi gari kana bautar wani wanda ba Allah ba ma baka sani ba. Bari in baku ƙaramin misali shine yanzu yau sai mijin mace sai ya sa ta ta aikata wani abu wanda ta san abin nan Allah ya hana shi. Ai bauta ce ta yi mishi. Bauta ba sai ka bar sallah ka bar azumi ka dawo ka ce wani kawai za ka mai ba. A'a, wani ya sa ka yi, ai shine da annan Muhammad sallam da Allah ya sauka mishi wata aya, sai wani Bayahuda ya zo ya ce wai Qur'anin ku ya tugume mu da cewa ai mu muna bautar uwayen gidanmu, mu ba mu bautar su. Annabi ya ce ba za su, shin ba su sa ku ku yi abin da Allah ya haramta muku? Suka ce idan wannan kam ai ba a rasa. Ya ce yo ai shine bautai. Ko kuma abin da Allah ya ce a yi sai wani ya ce kakka yi. Kenan yanzu ka haɗa biyayya shi da ta Allah. Ban sai in muna fahimta ba. To saboda haka Allah shi kaɗai ake mai da al'amari gare shi, kuma shi kaɗai ake dagewa da mi da yawan roƙo. Wannan addu'a, musamman addu'a ta shirya, wallahi kan mu yi sakaci da ita, mu rinƙa yi, sannan mu rinƙa yi ma ɗiyanmu, kuma mu rinƙa yi ma al'ummar mu baki ɗaya. Musamman tun yara suna ƙanana, a dage da yi musu addu'a. Yana daga cikin salo da magabata suke da shi wanda mu yanzu ba mu da shi, na yi ma yara addu'a da kuma koya musu addu'a tun suna ƙanana. A nemi addu'o'i masu tsada a koya ma yaro ya rinƙa yi ma kanshi. Sannan kuma uwaye su rinƙa tashi cikin dare suna roƙa ma ɗiyansu, suna roƙa ma kansu shiriya. Sabida Allah kaɗai ya san me za a yi gobe ko? To shi yasa idan annabi irin annan Muhammad sallam yana roƙon Allah ya tabbatar da shi, to ina ga mu? Kadiba annan Muhammad sallam da kanshi Allah yake ce mishi walaqad auhayna ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah ya ce kai annan Muhammad sallam da kanka fa da ka haɗa Allah da wani, Allah ya ce ayyukanka baki ɗaya sai Allah ya lalata su kuma ka kasance cikin asararru. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine malamai suka ce ai ana tamna aya ne, ana tamna tsakuwa ne da aya ta ji tsoro. Ai annabi ba zai shirka ba ko? To amma an ce annabi in yayi Allah zai wargaza ayyukan shi, to ina ga mu? To shi yasa mu yi ta dage da neman shiriya, wanda yana daga cikin haɗarin da shirka take da. Yanzu Allah kyauta, ban san ina ba ku misali wancan karatun ba. Yanzu misali mutum mai shekara 40 sai wata matsala ta same shi a rayuwa, sai ya je neman wurin, sai ya je wurin wani boka ko malamin tsuba ko wani ɗan bori. To yanzu insha Allahu duk sallar da ya ta shekara 40 da azumin da ya yi da biyayya uwaye da yi da biyayya miji da ta yi, a duka ya lalace ya zama zero. Wai in ta tuba, amma fa in ta tubai, amma duk zunubin da ta aikata baya kuma yana nan. Kun gane haɗarin shirka? To kai da baka san yaushe zaka mutuwa ba, me ya kai wannan rayuwar ka je ya kai ka cikin halaka haka haɗa Allah subhanahu wata'ala da wani? A to Allah ya tsare mu kuma Allah ya tabbatar da digadigan mu akan addinin shi. To mu dage da kullun neman addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mu akan daidai, sannan kuma mu rinka neman daidai. Kadiba fa Annabi Ibrahim da kanshi ai addu'a yayi ta yi Allah ya ɗora kan daidai ko? Ya ga rana ce ya ce ga abun bautar shi ko? Ta ɓace ce kai ba ni bauta abin da bai tsayawa. Ya ga wata ya duka ƙarshe sai ce Allah in fa baka shiryar da ni ba zan iya ɓacewa, ya Allah ka shiryar da ni. Kalla dukkan su annaba wannan in sun tashi roƙo, hatta ɗiya me suke roƙa? Suna roƙa Allah subhanahu wata'ala ya ba su ɗiya wanda suke nagartattu, ɗiya nagari. Allah ya azurta mu da su baki ɗaya. To kun ga sai kake cewa Allah ka shiryar da ni hanya madaidaiciya. Wace ce hanya madaidaiciya? Sai ka ci gaba da cewa siratal ladina an'amta alaihim, ai hanyar bayinka Allah wanda kai ni'ima a gare su.
Suka ce a nan ashe kun ga in Allah ya ma mutum baiwa ni'ima na addini, Allah ya gama mai komi a wannan duniya. Saboda duk inda za a zana wanda Allah ya ma ni'ima sai ku ga suna gaba. Su wane ne? Sai ce minan nabiyina wasiddiqina washuhada'i wasalihina. Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa. Kun ga kullum irin mutanen da kake roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka daga cikinsu. Aiko wannan su ne mutanen duniya na kirki ko kuma ranar lahira ma su ne sama. Annabawa da siddiƙai da kuma shahidai da kuma sauran mutanen kirki. To kullum cewa kake Allah ya saka daga cikinsu. To kuma har yanzu kai ka ƙi kama hanyar ma. To ai ya kamata ka komo ka gyara ko? Haɗin mutum na haɗa Allah da wani ko kuma mutum bai sake ma Allah zuciyar shi ba, ba lallai ya samu irin wannan ba. To kana cewa ya Allah ka shirye da ni hanya madaidaiciya, hanyar bayinka wanda kai ni'ima a gare su. Sannan kuma wannan ihdina siratal ladina an'amta alaihim, malumai suka ce hallau yana nuna wajabcin bin hanyar magabata na ƙwarai. Shine wani yake cewa wai fatashabbahu in lam takunu mithlahum, wai kai kamanceceniya da mutane in baka zama na irin su ba. Kace Allah ya saka cikin mutanen kirki ko? To ai ka ba hanyar da suka bi. Koko? A? Kana son ka zama mutumin kirki ko? To sai ka ba hanya, sai ka ji an ce ai mutanen da, ai misali an ce ai Khadija ta tattara dukiyar ta baki ɗaya, la haula wala quwwata illa billah, duka tace ta ba mu addinin Allah. To yanzu sai ki ce ni ina so in yi koyi da Khadija, amma kullum aka zo ana neman taimako dala 20 in kika ba da sai kin yi sati biki manta ba. Kaga ko ai baki son ki zama cikin irin su ko? A? To ai haka suka kasance su wa'ancan. To wai in dai kana son Allah ya tabbatar da kai ya dora ka kan wannan hanyar da kake riƙo, to kai ka bi hanyar da wa'ancan suka bi. Ku kalla irin Khadija har mutuwa ta yi, amma annan Muhammad sallam kullum yana ga alherinta. Mutuwa kullum annabi yana ga alherinta. Abinci in ya aka yi sai ya ce akai gidan abokan Khadija. In sun taho ya ce ga abokan Khadija nan bari ya tsaya gaida su. Shine Aisha wata rana ta ce kai annabi kullum daga an yi magana sai ka ce Khadija Khadija. Ni ga ni budurwa shakafa Allah ya baka. Kai ta tuna wata tsohuwar mace Khadija wadda zaura ma ka arme ta. Ra'an nan Muhammad sallam sai ya ɓaci. Annabi yayi hushi. Ya ce ma Aisha wai yanzu da ran shi ne yanzu shi ne ake taɓa ma Khadija. Sai ya ce mata to saurara ki ji, Allah bai bani wadda ta kai ta ba balle wadda ta hita. Yanzu in ke ce tattare kayan ki zaki ki ta gidanku, ai an wulaƙanta ki. Macen da ta mutu a rinka gama ni da ita. Ko kun san ba ma wannan ba ne ba fa, sai da aka yi wata guda da sahe annan Muhammad sallam sai ya bubuga ma Aisha ya ce hito. Kin san wace ce Khadija? Ita ce ta bani lokacin da kowa ya hana mini. Ita ce ta so ni lokacin da kowa ya ƙi ni. Ita ta taimake ni lokacin da kowa ke guduna. Ya ce Allah bai bani wadda ta kai Khadija ba balle wadda ta hita. Da marece a ce mata Aisha hito. Wata guda sai da ta kai tana addu'a Allah ya hutar da annabi. Ita kuma ba za ta ƙara ba. Tun ranar nan ba ta sake taɓa Khadija ba. Waye mutum? To yanzu in tambaye ku, Khadija nan menene ta yi? Aikin alheri ne ta yi. Ko? Kalli bawan Allah nan da Allah ya ba da labari cikin suratul Kahfi wanda ya ɓoye ma ɗiyan shi kuɗi a ƙarƙashin takanga, yana roƙon Allah kai ya bayyanar da dukiya a zalumai su wawashe ta sai lokacin da ɗiyan shi suka yi wayo. In tambaye ku menene yayi? Aikin alheri ne yayi. Allah ya yi alƙawali duk wanda ya bi wancan hanya ta wannan magabatan wanda Allah ya ma ni'ima, har abada ɗiyan shi Allah ba zai wulaƙanta su ba. Ku bincika ku ga ba wani mutumin kirki da ya mutu Allah ya wulaƙantar da famin shi, wallahi babu shi. Babu shi.
Tun wurin mutuwa in mala'ikun suka zo da albishir suke zoma. Wallahi ku yi ƙoƙari ku zama mutanen kirki. Bayan ku ba za ta taɓa tozarta ba ko ta wulaƙanta. Tun wurin mutuwa za a zawa ana ma albishir, ana ka kwantar da hankalinka. Kakka yi baƙin ciki, mata da ɗiya da zaka bari, Allah ya yi alƙawali zai kula da su. To shine kullum hanyar da muke roƙo Allah ya sa mu kanta ta magabatan. Kalla irin sa Abubakar, da yake ku mata ne in ƙara baku a lokacin ya taho, in ƙara baku misalin Khadija. Kadiba yana daga cikin nagartar da Khadija ta gwada ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine ta yi ƙoƙarin kulawa da shi da mallaka mishi duk abin da ta mallaka a matsayin shi na mijinta. Sannan ta yi amfani da iliminta na ɗiya mace, kamar musamman mata Allah ya yi musu baiwa, Allah ya yi musu daraja, Allah ya zaɓe su da wasu kyaututtuka na musamman da su kaɗai Allah ya yi ma. To amma sai dai da yawa daga ciki ba su ma amfani da wannan damar balle su cimma wannan ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi musu. Kamar yadda ya zo cikin littafin wannan Kaifa Nurabbi Auladana, ya ce wai yana daga cikin albarkan mace. Kun san me ya kawo cikin albarkan mace? Ya ce ta fara aihuwar ɗiya mace. Aka ce ba a gane ba, ya ce to Allah da ya fara ba da labarin kyauta sai yake cewa ya habu liman ya sha'u inasa, wanda Allah ya so ce sai ya baya ɗiya mata. Ya ce to Allah ma da ya tashi ba da labarin kyauta sai fara da kyautar ɗiya mace. To shi yasa ko kaga su kuma makiyan mu ba wanda suka taso gaba suke son su ga sun lalata irin mata, saboda sun san in suka lalata wannan uwayen namu sun gama lalata al'umma. To shi yasa muke kira ga wannan ƙungiya mai albarka ta rayuwar mata ta tashi ta taimaka ma yan uwan nan nata mata, ta dawo da su kan abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi yake kira al'umma su zo kai, ko ba haka nan ba. Aiki ne da kuka ɗauko babba, to ku ci gaba da ku ƙara dagewa kuma ku rinƙa roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da ku, sannan kuma ayyukan da kuka yi na alkhairi Allah ya karɓa. Wanda ɗan adam ba harko ba ƙarshen. Akwai wani malami wanda Allah ya jarabe shi, wani malamin mu ke ba mu labari, Allah ya jarabe shi da rashin lahiya na aljannu. Yanzu sai yana ta neman magani, sai ake ce mai ai harka aljannu ne na gida, sai an je an ga 'yan bori su za su girka su hidda kaza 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 kaza. Kullum in ya zo wurin wancan malamin sai yake cewa wane ka ji tsoron Allah, ka tana haɗarin shirka kaza kaza kaza. Yanzu wata rana 'yan uwan nashi suka ruɗe shi, ai ba komi ba ne, ciwo ne, in an yi sai a tuba. Ni ma a nan Maraɗi na san wata mata da aka yi ta ziga ta tana da fama da wani ɗan ciwon ta wanda bai taka kara ya karya ba, aka tafi wurin wani ko ɗan gado ake cewa ko ina ne, wurin dai wani boka. Anya ba an dawo bisa hanyar ta mutu ba. Ƙwarai da gaske. To ai shi Allah babu ruwan shi. Shi yanzu wannan kun san me yayi? Ƙarshe abukan na 'yan gidan nasu suka yi galaba kan shi, suka sa shi ya je a mai girkai. An zo ana kaɗe-kaɗen nan ana yi, ya duka an kyuha mai tsumman nan, an zo ana wannan, an ida a tada shi ashe ya mutu. Kaga wannan ya mutu mushriki fa. Duk aikin da ya bayi ya lalace. To shi yasa muhimmancin neman mutum ya ta'adda Allah ya shiryar da shi, Allah ya tabbatar da shi akan shirya. Shi yasa ai annabi kullun cikin sallah sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr, ko sai ya ce wa min fitnati mahya wal mamat. Fitinar rayuwa da ta mutuwa, wurin mutuwa shedan bai barin ka. Shedan ina ai in ya neme ka ya rasa. Yanzu ku ba kun ce ba za ku taimaka ma mata, za ku ma mata wa'azi, su kuma wa'ancan sun yi alƙawali sai sun lalata mata ko? To yanzu shedan zai ce ku yi ta yi, ai akwai mutuwa. Sai ƙarshen rayuwar mutum fa sai Allah ya jarabe shi wani abu wanda zai hita ma daga musuluncin. Musamman mata suna saurin ridda a musulunci kan abin da bai taka kara ya karya ba, kan abin da mishinta kawai ya mutu fa za ta iya haɗa duk mazan duniya ta rabka musu zagi.
Kaf za ta haɗawa. To shi yasa mu yi ta kullun addu'a, Allah Allah ka tsare mu daga fitina wannan ta mutuwa. Imam Ahmad bin Hanbal ya zo mutuwa, shedan ya leko ta takanga, yake cewa kai kai ho ka hi ƙarhi na daɗe, shikenan yanzu zaka mutuwa da imani. Da ke ce sai ki ce ai mu ba na wasa ba ne ba, ko ba haka nan ba ne ba? Kun san shi me ya ce? Ce har yanzu da saura, har yanzu da saura, ina roƙon Allah ya tsare ni daga sharrinka. Mu yanzu ai sai an yi bidiyo a ce ai da ta zo mutuwa shi dan ya leƙo ta kanga ya ce ta yi ƙarfi, sai ma an kai ta aljanna. To amma su da yake sun san wane ne shedan, ai ka zo mutuwa ko? Shi yasa annan Muhammad sallam sai yake cewa laqinu mautakum la ilaha illallah. Mamatanku in sun zo mutuwa ku ce su ce la ilaha illallah, shedan na nan kusa zai ta cewa kai tana ba kana bin wani bashi ba, ina gidajenka, ina kaza, sai yayi ta kawo ma abubuwa, tana waƙa kaza, tana film kaza, haka so yake dai kaka samu ka ce wannan la ilaha illallah. Shi yasa ai ake son mu dawwama kan aikin alheri ko mun karamcin shi. To ƴan uwa mu dage da addu'a Allah ya ɗora mu kan hanyar magabata, sannan kuma mu yi riƙo da abin da wannan magabatan suka yi riƙo. Magabata ba su mai da duniya komi ba, ko ba haka nan ba? Sun sadaukar da duk wani jin daɗinsu don yi ma ɗiyansu tarbiyya, musamman uwaye mata. Wallahi sun sadaukar da kominsu. Kun ga duka wannan maluman da muke takama muke alfahari da su, duka uwayensu ne suka yi musu wannan mata. Duk wanda ya ɗaga baki sai ka ji yana cewa mammata ta yi mini, mammata ta yi mini, mammata ta yi mini. To mu kuma alhamdulillah uwayen da Allah ya ba mu wannan zamanin su ne ma in ka ɗauko littafi kana yi sai a ce aje ɗauko ka yanka kai leson, ko ba haka nan ba? Sai ka taso daga lakwal a ce ka gaji ba sai ka tai makaranta ba, tsaya ka huta. Saboda me? Ita makaranta ana kallon in kai ta baka da abenir. Allah ya kyauta kuma Allah ya tsare mana imaninmu. To kuma kace ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, sai kace ghairul maghdub. Ya Allah kace saura minti 5 ko yayi? Ha an hauda. Ghairul maghdub, ya Allah ba wa'anda kai hushi da su ba, kuma walad dalin ba wanda ka batar da su ba, su ne Yahudawa da Nasaru. Akwai wanda Allah ya batar da su akan ilimi, su ne Yahudawa. Sun san abin sai su take sanin. To kullum mutum yana roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya tsare shi, kai ya sa shi cikin hanyar wannan mutanen. Da Nasaru su kuma mi sun ɓace da dama su akan jahilci, su ilima addini daman bai dame su ba. Shi yasa ko coci kaje zaka ga bayan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da raye-raye ba abin da ake yi. To shi yasa saboda an ce lokaci yayi, na ɗauko wasu maganganu wanda suka shahi musamman wannan aya ta ghairul maghdubi alaihim waladdallin, duba da cewa yadda al'umman musulmi kuma na wannan zamanin suka koma ba su da abin koyi sai wa'ancan mutanen. Ko ba haka nan ba ne ba? Yau comportment ma komi irin nasu muke kwaikwayo mu ɗauka. Mun koma hannun mu sake, sai abin da suka turo mana shine daidai. Duk abin da zaka bincikowa addini ka ce Allah ya ce annabi ya ce, musulmi wannan zamanin ba su kallon ƙima shi saman kan abin da Yahuda da Nasaru suka ce. Koko, to kuma wai kullun so 17 yake addu'a Allah ya tsare shi daga gare su, anya shi wannan ya samu tsarin ko? A? Sai ka jawo ma mutum hadisi sai ka ji ya ce, "Me, malam s'il te plaît," kaga shi wai shine malam ya ce kaje ya bace tun nan. Ya yi kuka akuya, an ce annabi ya ce, ya ce me. Tun nan ya fara. Shi daga an ce Allah ya ce ko annabi ya ce sai dai a ce mun yi imani mun yarda. Ba magana me a kana me ka saki hanya kenan. To musulmi ana son duk abin da Allah ya ce ko annabi ya ce yi imani da shi, musamman science yanzu ne ta fara ci gaba.
To shi kuma annan Muhammad sallam Allah ya ba shi labarin abubuwan da za su faruwa har tashin alkiyama. Sai a je a binciko abu, sai a ce a ga abin da Allah ya ce, sai a ce to amma ita siyan su hawa ga abin da ta ce. Siyan su inna mutane ne suka yi nasu bincike ko? Kuma binciken ma sai abin da Allah ya so su sani ne za su sani. Ko ba haka nan ba ne ba? Na'ura ce yanzu kai kana jin ciwo a jikinka, sai a je a ma examen, sai a ce ai babu ciwon, ba a ga komi ba, kuma kai ka san baka da lahiya. To yanzu kai da na'ura wa za a karyatawa? Kai dai na'ura za ka karyatawa, ko ba haka nan ba? Saboda kai ka san abin da kake ji. Na irin tsohin nan namu, wata kakanmu ta je likita, irin tsohin nan ne, ta ce kai ni ku bar ni da Allah. Aka sha kai ta je likita, ta ce likitocin nan bayan ƙarya ba su iya komi ba. Yanzu ko da ta je sai likita ya ce mata tsohuwa ki bar, ki rage shan aran maji, ki bar cin nama, duka dai ta yi haƙuri ta bar shi ya ida. Yanzu aka zo da ya ba ta randebu aka dawo, ko da ya ganta sai ce tsohuwa ba na ce ki bari ba, yanzu hin jikinki kaza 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 kaza, ki sake komawa. Ta bari. Ko da ta zo ta ce ma ɗiyanta wallahi duk uban da bai kama ta nama ba da abin da ta saba ci ne mai za ta yi. To ta bar ci, an ce tana ci, yanzu da ta ci gaba da shagalinta, wallahi ba tiyatar ba, na santa ne Allah ya ji kanta. Yanzu da ta koma likita fa, sai likita doctor ya ce haba tsohuwa ko kyau, ta ce makarecin banza makarecin. Ta ce ka gani ko. Kuma wannan yana daga cikin jarrabawa da Allah ke mabawa. Kun san menene ko? Yanzu sai ka ga wai yanzu Allah ya ce a bar sauraron waƙa, kin kasa barin sauraron waƙa, amma likita ya ce ke bar cin alama shi kin bari. Ko ba ku lura ba? Allah ya ce a bar gulma, har an gaya miki mai gulma wuta za ya fa. Kin ki bari, amma likita ya ce ki bar kwana saman matala kin bari, saboda ke dai ki ci gaba da zama a wannan duniyar kawai. A kai Allah ka shirya da mu. To wannan dai babban abin da muke roƙo shine Allah kai ya samu daga cikin hanyar wa'ancan. Su ne wanda Allah ya yi hushi da su, ya tsine musu albarka kuma ya ɓatar da su. Ƙarar cikin Alƙur'ani Allah ya ce ya tsine musu albarka. Annabi ya ce kuma yana daga cikin fitina al'umma wannan zamanin za su yi ta bibiyar su. Annabi ya ce ba za mu gushe ba muna ta bibiyar al'umma da ta gabace. Wani sahabi ya ce Rasulullah suwa Yahudawa da Nasaru? Annabi ya ce to suwa in ba su ba? Annabi ya ce sai ya kai ɗayan su in ya shiga ramin damu wani musai ya bi shi. Wani likita Allah jikan Alamatul Usaimin, an karanta hadisi annan Muhammad sallam, annabi ya ce majina ziga-zigi ne na wutar jahannama. Likita ya ce mai mala, ya ce kai na annabi shine gaskiya, can naka inda ka samu ka tai kai da shi. Misali wannan ai yana daga cikin kana annan Muhammad sallam cewa yi fa innal huma, aka tambaye masassara sai ya ce min fahi jahannam. Annabi ya ce masassara ita huci ne na hutar jahannama. Majina kuma sai annabi ya ce ziga-zigi ne na hutar jahannama. Duka sai annabi ya ce fa abriduha bil ma'ud barid, ku yi maganin su da ruwan sanyi. Ai kun san ziga-zigi ko? In aka kunna sharbon yana fats fats. To majina annabi ya ce wannan ne na hutar jahannama. Dan me yasa kaga likitoci ba su da maganin ta? Sai dai su baka ƙwaya ka sha ka yi kwana. Annabi ya ce kuma ba kun san ma wani iko Allah, Ibn al-Qayyim mai littafi nan da gaya muku, wanda yake da littafi Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad, ya ce ga guziri mai kyau kan daga abin koyi ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine ya rubuta Tibbun Nabawi, ya rubuta likitancin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wai in majina ta zo waƙa yake yana maraba da ita. Yace ai majina to ita da ke kankare zunubai, zunubin da sallah ba ta kankarewa majina tana kankare shi. Ita majina in ta zo manya-manyan zunuban take tahiya da su. Shi yasa wata rana annabi Muhammad sallam ya tar da wata tana majina tana tashe sheka. Annabi ya ce lahiya? Ta ce ai majina Allah ya bai mata albarka. Annabi ya ce kai subhanallah, ki bar zagin baiwa Allah, biki san me tahiyar da zunubai bace ba.
A to amma ha sai in mutum yana da haƙiƙanin imani da Allah ne zai samu wannan falalai. Ai kun san jahannama ta roƙi Allah ya bata dama ta rinka shedawa ko? To wannan gumin nata in ta heso, yanzu baka ga ku lura lokacin da zahi yayi zahi zaka ga mutane suna majina. To ai tun nan ya ishi mu ƙara tabbatar da magana annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To mu balle ko ba a yi haka ba tunda dai shi ya gayi mun yarda. To Allah ya sa mu cika da imani. Eh, musamman dai ɗiyanmu mu rinka karantar da su tarihin annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda wallahi makiyanmu suna nan suna tusa musu abu mara kyau, suna ta tusa musu mugun abu dangance da annabin da sahabban, duka ba su bari ba. Yara ƙanana kamar yadda jiya muka yi bayani, yaran mu a yanzu ba san waye annabi ba, sunan dai kawai suke ji, ba su san su wane sa Abubakar. Ita dai ta zo ta ji an ce wancan Abubakar wancan Umar, amma ba ta san su wane ne ba, wacce irin gudunmuwa suka kawo ma addini. Balle ita ma in ta hida ta ce a sa mai Umar saboda Umar yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Ba ta san wace Aisha ba, ta daji an ce mata annabi ce, ba ta san wace irin gudunmuwa ba Aisha abin da ta riƙe ma addini. La haula wala quwwata illa billah. Sai da ya kai duk matsala in ta taso aka buga ta ilimi sai an je wurinta. Ashe a tambaye ta. Aisha la haula wala quwwata ta haddace hadisai plus de 2000 akanta. Banda Qur'ani, hadisai kawai. Daga an zo sai ta ce a'a annabi ya ce kaza sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma tana yarinya karama shekara 18 ita ta gama armi, annabi ya bar duniya. Mu kuma yanzu sai ka sami yaran mu shekara 18 ko hadisi 10 bata iya ba cikin kai. Shekara 18 ba a san falla arwalla ba balle na sallah. Kuma dillahin uwayen namu ne mata, Allah ya sa musu albarka. To ina ji za mu saurarawa saboda lokaci, abin da muka tunatar da kawunan mu na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu rayuwar tamu albarka baki ɗaya, ya sa dukkan mu nan babu 'yan wuta. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma uwayenmu da malumanmu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Mu kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Kenan za mu ɗan barin mintuttuka saboda masu tambaya ko nuri da aka ji mun yi kuskure, kasancewar cewa ku ne uwayen namu kuma ga malumai kenan in kun ji wani abu da muka yi na kuskure za ku iya tunatar da mu don mu gyara, ko kuma wata tambaya insha Allahu ta'ala.
Sharuɗa na karɓar.
Ibada.
Kuma na farko da umarni na Allah, sai in akwai umarnin Allah. To na biyu mutabi'a ne ko kuma ikhlasi?
Sharuɗin karɓar ibada guda biyu ne, al-ikhlas wal mutaba'a. Ikhlasi shine yin da Allah, sannan al-mutaba'a bin koyi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai shine kamar ma'anar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenan bin ne ake buƙata, al-ikhlas wal mutaba'a. Amma mutaba'a ta annabi kadai da kuma magabata na ƙwarai. Amin ya hayya qayyum. Ina ji babu tambaya ko? Amin ya hayya qayyum. Amin ya hayya qayyum. Amin. Eh, na manta da amin da labarin da ya faru na wancan karatun da muka yi na wannan baiwa Allah da Allah ya macikawa. Kun dai ga abin ya zama na abin darasi gare mu baki ɗaya. Kun ga wannan yana ƙara nuna kakka yarda wani shagali na rayuwa ya hana ka aikin addini. Sabida wa ma tadri nafsin bi ayyi ardin tamut, babu ran da ta san ina za ta mutuwa, kuma babu ran da ta san me za a yi gobe. A ce an yi wa'azi haka an tashi da mutum lahiya lau, daga nan zuwa can Allah ya amshi rayuwar shi. Haba.
Nan nan nan.
A?
Nake dan an yi mama nan nan za ta yi.
La haula wala quwwata. A da yake ko lokacin sai ta je can. Ba ku ga zamanin Annabi Sulaiman ba, Mutunan nan da mala'ikan mutuwa ya tarda shi, yake mamakin mutunan da Allah ya ce zai mutuwa wuri mai nisa, yanzu gashi nan wurin. Bayan ya tahi sai Annabi Sulaiman ya ce kai ka higitan mana da mutane na. Ya ka kura ma wani ido sai kallon shi kake, ce ba komi ba yake kallo. Allah ya ce zai mutuwa wuri kaza ne, na ga yanzu kuma na gan shi nan. Kamar yanzu a ce mutum zai mutu a Pakistan gobe, yau ka gan shi nan wurin. Sai Annabi Sulaiman ya mulmushi ya ce iko Allah. Nan ko ya ce mani shi ka tsoratar da shi a sa iska ya kai shi wuri kaza, ya tsorata. Shi ne yake mamaki, ashe alƙawalin Allah ne sai ya je can wurin. To shi yasa annabi ya ce aikin da Allah ya so shine aikin da aka dawwama kan shi na alkhairi ko mun karamcin shi. Mu dawwama kan aikin alkhairi ya zama na cikin unguwar da kike, a ce in kika yi sati ba kinan sai an gane ba kinan. Saboda yadda kike kawo ci gaba cikin unguwa na tarbiyyar yara, ba tarbiyyar ɗiyanki kaɗai ba, da kuma ɗora yara ka hanya. Mu can lokacin nan zaka ga in akwai samari a gida sai a ce a hiddo su su zo maza, duk aikin da ya kamata maza su yi cikin santa su yi. Sai a ce mata tun da safe su hito su share wuri. Amma yanzu ha sai dai mu kwaso share gidajenmu mu hiddo waje ko mu yi ta cuta ma mutane. To Allah ya shiryar da mu. Ita kuma baiwa Allah nan da ta rasu, ayyukan da ta yi na alkhairi Allah ya karɓa mata. Mu kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu guzurin tarda ta. Allah ya sa mutuwa ta zama na hutu gare mu. Laihikan da muke da kurakuranmu Allah ya yahe mana. Dukkan muna da buƙatoci mabambanta, Allah ya biya mana. Duk musulmin da ke cikin kunci ko damuwa Allah ka kawo mai sauƙi. Ya Allah, duk musulmin da ke hama da wata matsala Allah ka yaye mishi. Akwai bayan Allah da dama da suke cewa suna buƙatar addu'o'i, Allah ka san su, ka san buƙatocinsu, ya Allah ka biya musu. Ya Allah ka ruha mana asiri duniya da lahira. Allah ka raba mu da kunya duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka ka sa mu zama na sila na ci gaban al'ummarmu da kawo ci gaba a cikin addinin musulunci. Ya Allah muna roƙonka ko bayan rayuwarmu ka tsare mana iyalanmu kuma ka sa mu rayuwarsu albarka. Ya Allah muna roƙonka ka shirye mu, ka shirye ɗiyan musulmi baki ɗaya, ka zamanar da ƙasarmu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Wannan ƙungiya taku da take aika alkhairi Allah ya karɓa muta, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba ku ikon yi dan shi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba ku ikon koyi da annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin wannan ayyukan da kuke, kuma Allah ya tabbatar da ku akan wannan ayyuka na alkhairi har ƙarshen rayuwarku. Baya taku kuma Allah subhanahu wata'ala ya tayar da ita akan alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.